لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أنعم على الأمة ومن عليها ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعلنا اللهم ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da hikimarsa ya ƙara haɗa mu cikin wannan shiri namu na shiryawa watan Ramadan, wanda shiri ne wanda yake kawo muku ayyuka na alkhairi da ibadu da kyawawan halaye wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance a kansu, sannan kuma sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi suka yi koyi da shi cikin wa'annan ayyuka ɗin. Wanda a wancan zama ɗin ko a wancan shiri ɗin mun kawo muku wasu fa'idoji wanda babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid ya tattara su cikin wani saƙo wanda ya rubuta zuwa ga 'yan uwansa musulmai a ko'ina suke a duniya, wanda ya sanya masa suna a fa'idoji guda 32 a kan watan Sha'ban, wanda a wancan shirin mun kawo muku fa'idoji guda huɗu daga cikin fa'idodi ɗin. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Malamin yake cewa: qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Malam yake cewa faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin wannan hadisi na Usama bin Zaid, wanda yake tambayar manzon Allah yake cewa ban taɓa gani kana yin azumi a cikin wani wata daga cikin watanni ba kamar yadda kake yi a cikin wannan wata na Sha'ban. Shine manzon Allah yake bashi amsa yake cewa ai wannan wata ne wanda mutane suke rafkana suke gafala a cikinsa, wanda yake tsakanin Rajab da kuma Ramadan. Wanda mun yi bayani a wancan darasi din kan cewa watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wanda su ne watan Zulqa'da, watan Zulhijja, watan Muharram, sannan kuma shi wannan wata na Rajab. To watanni ne wanda tun a lokacin jahiliya sun kasance suna girmama su. Hakanan bayan musulunci, musulunci ya tabbatar musu da wannan alfarma din, don haka sahabbai suka kasance suna yawan ayyukan da'a a cikin wannan watanni guda huɗu. To sai ya kasance bayan watan ya ƙare, watan Rajab wanda shine watan alfarma din, sai mutane su shagala da hutu da kuma wasu ayyuka din wanda ba na da ibada ba. To don haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi kuma sai ya shagaltu da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a ta hanyar yin azumi da sauran ayyukan alkhairi. To malam yana so ya ƙara mana haske kan wannan nukta din, yake cewa fihi isharatun latifatun ila annahu yanbaghi imaratu awqati ghaflati nasi bit-ta'a. Malam yake cewa a cikin wannan magana ta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi akwai ishara, akwai nuni kan cewa ya kamata ana cika ayyuka ko kuma ana cika lokuta da mutane suke gafala a cikinsu da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Bi ma'ana lokacin da ka daidaiti mutane sun shagaltu da duniya ko da wasu abubuwa waɗanda ba na lahira ba, to kai kuma sai ka shagaltu da ambaton Allah ko kuma da wani nau'i daga cikin anwa na ibada, nau'i daga cikin nau'ikan ibada kamar shi azumi din. To wannan shine yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake yawaita azumi a cikin wannan wata din. Wa anna dhalika mimma yuhibbuhu Allah wa yarda. Malam yake cewa kuma yin hakan yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su sannan kuma ya yarda da su. ولذلك كان بعض السلف يستحبون التطوع بين المغرب والعشاء ويقولون هي ساعة غفلة. Don haka ne aka samu wasu daga cikin magabata na ƙwarai suna ganin cewa mustahabbi ne, abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci mutum yana yin nafila tsakanin magariba da isha, saboda lokaci ne wanda mutane suke gafala a cikinsa. Za ka samu wani ya tun safe har daren har lokacin magariba din yana wajen aikinsa, sai lokacin zai dawo gida sai ya shagala da 'ya'yansa ko da cin abinci ko da iyali ko abin da ya kama da wannan. To don haka Malamai magabata suke cewa wannan lokaci ne wanda ya kamata ko kuma ake so mutum ya cika shi da ayyuka na alkhairi da yin da'a wa Allah subhanahu ta'ala, musamman nafiloli, saboda yawancin mutane ba su fiye kula da shi ba. Wa fuddila qiyamul layli fi thuluth al-akhir li ghaflati aktharu an-nas fihi 'an adh-dhikr. Yake cewa sannan kuma wannan shi yasa aka fifita qiyamul layli, bi ma'ana sallah a cikin dare, aka fifita ta a kaso na ƙarshe na dare. Bi ma'ana in ka kasa dare gida uku, to kashi na ƙarshe ciki wannan lokacin shine wanda sallar dare tafi falala a cikin shi, saboda lokaci ne wanda yake li ghaflati aktsarin nasi fihi an dhikr, lokaci ne wanda mutane suna gafala, suna rafkana a cikin shi gabarin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ana bacci ko abin da ya kama da wannan. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر. Dan haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kusantowa zuwa ga bayinsa, ko kuma lokacin da bawa zai fi kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine a cikin dare na ƙarshe, bi ma'ana a cikin kashi na ƙarshe na cikin dare. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'ati fakun. Sai manzon Allah yake cewa a cikin wannan hadisi wanda Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i suka rawaito shi, kuma Imam Albani ya inganta shi, sai manzon Allah yake cewa fa in istata'ta, idan ka so ka zama daga cikin wa'anda suke ambaton Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan lokacin, to lalle ka kasance zaka samu kyakkyawan daraja da kuma kyakkyawan falala a wajen Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ci gaba da cewa walidha yustahabbu dhikrullahi ta'ala fil amakin allati yaksuru fiha al-laghwu wal-laghatu wa yaqillu adh-dhakirun kama fi as-suqi wa majalisi al-laghu. Malami yake cewa don haka ake so mutum ya yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a wajaje wanda wasanni da kuma hayaniya yake yawaita cikinsu, sannan kuma masu ambaton Allah suke yin karanci a irin wa'annan wajajen, kamar yadda ya tabbata a cikin kasuwa cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya ambaci Allah a cikin kasuwa ga ladan da za a bashi, kamar yadda zo cikin hadisin Umar bin Khattab wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne mai inganci. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa duk wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la yuhyi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya faɗi wannan lokacin da ya shiga cikin kasuwa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa lada dubu dubu sau dubu, bi ma'ana lada miliyan 1. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai shafe masa zunubai guda miliyan 1. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka darajarsa sau miliyan 1. Kun ga wannan lada ne wanda yake mai ɗimbin yawa, don haka sai mu kula da shi. Zikirin ba shi da nauyi kuma ba shi da yawa. Kawai mutum zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mutum ya samu wannan lada din mai ɗimbin yawa. Wanda kuma abin da ya sa wannan lada din ya zama yana da yawa, saboda kasuwa waje ne wanda mutane suna rafkana da siya da sayarwa da wasu abubuwa na duniya ga barin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan zikirin ya samu wannan daraja din da kuma matsayi a cikin addinin musulunci da yawan lada. To shi ma watan Sha'ban wata ne wanda mutane suke gafala a cikinsa, don haka azumi cikin shi da ayyukan da'a yake da girma a cikin addinin musulunci. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe mu kuma ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi cikin wannan wata domin mu sadu da wannan falaloli ɗin da suke cikin shi. Malam ya ci gaba da cewa min fawaidil amali waqt al-ghaflati anna al-muslima idza ahya awqata ghaflati an-nas bit-ta'a kana dhalika akhfa li'amalihi wa ikhfa'u nawafil at-ta'at aqraba ila al-ikhlas. Malam yake cewa ina daga cikin fa'idojin yin aiki a lokaci wanda mutane suke rafkana ko suke gafala cikinsa shine cewa Annal muslima idza ahya awqata ghaflatin nas, shi musulmi idan ya raya lokutan da mutane suke gafala a cikin su da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, suna gafala da abubuwa na duniya, kai kuma ka raya wannan lokaci din da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, kana dhalika akhfa li amali, hakan zai fi ɓoye wannan aiki din na da'a da ka aikata. Ana so duk ayyuka wanda suke na nafila mutum yana ɓoye su domin ya haƙƙaƙa ko kuma ya tabbatar da ikhlasi da tsarkakewa niyyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yayin da kake yin ayyuka na da'a a daidai lokacin da mutane suka rafkana, suka gafala da wasu abubuwa daban, to zai zama kamar ka ɓoye wannan aiki ɗin da yake na nafila ga barin idon mutane ne. Da haka zaka fi samun ikhlasi cikin wannan aiki ɗin. Shine malam ya ƙara cewa wa ikhfa'u nawafil ta'ati aqrabu ila al-ikhlas, yake cewa ɓoyewa ayyuka na da'a wanda suke na nafiloli ba na wajibi ba ya fi kusanci zuwa ga ikhlasi, bi ma'ana ya fi sanya mutum ya samu ikhlasi cikin wannan aiki din. Fal muslimu la ya'manu ala nafsihi riya'a idza jahara bi amalihi salih, saboda musulmi baya amincewa kansa fadawa cikin riya inda ya bayyana aikinsa na da'a. Idan ka bayyana aiki, riya za ta iya shiga. Za ka iya ganin wani mutum wanda kake ganin darajar shi, za a shaidan zai iya sanya maka ka dan koda baka kai ayyukan, koda baka yi aikin gaba ɗaya don mutane su gaba, amma dai zai iya sanya maka wani nau'i ko wani juz'i na riya a cikin zuciyanka. To amma yayin da ka aikata wannan aikin a cikin lokacin da mutane suka gafala, ba sa hankalin su baya kanka, to zai zama ka haƙƙaƙa ikhlasi, ka haƙƙaƙa tsarkake niyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa siyamu shahri sha'ban afdalu min siyamil ashhuril hurum. Malam ya ci gaba da cewa, yake cewa azimtar watan sha'ban ya fi falala a cikin addinin musulunci sama da azimtar watanni wanda ake ce musu watannin alfarma, watanni masu alfarma. Kamar yadda ya yadu, mutane suna yawan cewa watan Rajab ana azumtarsa kamar yadda ake ce masa watan azumin tsofaffi, wanda kuma mun ɗan yi ishara a cikin darasin da ya gabata cewa dukkan hadisan da suka zo kan wannan in ma da'ifai ko kuma hadisai wanda ma suke na ƙarya. Da haka bai tabbata mutum ya keɓance watan Rajab da azumi baki ɗayan shi saboda wannan falalar ba, amma dai ana so mutum ya yi wata ayyukan da'a cikin watan Rajab da kuma sauran ashhurul hurum, Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Muharram ɗin baki ɗaya. To sai dai shi wannan watan na Sha'ban, yin ayyukan alkhairi musamman shi azumi ɗin ya fi daraja akan su wa'ancan watanni na alfarma guda huɗu. Saboda me? Saboda wata ne wanda yake haɗe da watan Ramadan. Shine malai yake cewa li anna shahra Sha'ban ma'a Ramadan bi manzilati sunani ar-rawatibi ma'a al-fara'id. Yake cewa saboda shi azumin wannan wata din na Sha'ban tare da watan Ramadan, to yana matsayin a sallatar salloli na farilla wanda ake ce musu sunanin rawatib, musamman wanda aka samu cikin hadisin matar manzon Allah Zainab take cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya sallaci sallah guda 12 a cikin rana, to Allah zai gina masa gida a gidan aljanna, wanda su ne raka'a biyu kafin asuba, raka'a huɗu kafin sallar azhar, da raka'a biyu bayan ta, sai kuma raka'a biyu bayan sallar magariba, da kuma raka'a biyu bayan sallar isha. To malamin yake cewa shi yin azumi, yin ayyukan alkhairi cikin wannan wata din na Sha'ban daidai ike da wa'annan sunanin rawatib din, wanda kuma malamai sun gano, sun kai ga cewa su wa'annan nafiloli din na rawatib sun fi falala akan sauran nafiloli wanda mutum zai kirkira kawai yayi. Misali, kawai kana zaune da safe ka tashi kai ta yin nafiloli, ko kuma wani lokaci wanda ba a samu wata nafila da ta tabbata a cikin shi ba kana aikatawa, to wannan aikin da za ka yi bai kai ladan sunanin rawatib ba. Wannan sallolin da za ka yi wanda ba a lokacin sunanin rawatib ɗin nan ba ne guda 12, to bai kai su girma ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban daidai ike da wa'annan salloli din da ake yi na kafin salloli na farilla da kuma bayan su.
Saboda suna azumin naka zai zama yana haɗe da wata na Ramadan, wanda kuma shi wajibi ne akan dukkan wani musulmi. Sannan malam yake cewa Sha'banu shahrun ko kuma shahru raf'il a'mali sanawi ila Allah ta'ala. Malam yake cewa watan nan na Sha'ban wata ne na ɗaukaka ayyukan shekara baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan wata ɗin ake ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi a shekara gaba ɗaya. Kama ja a fil hadith, kamar yadda zuwa cikin hadisi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Shi wannan wata na Sha'ban wata ne da ake ɗaukaka ayyuka cikinsa zuwa ga ubangijin talikai. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, dan haka nake so a ɗaukaka ayyuka na ina mai azumi. Fa ahabba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an yurfa'a amaluhu wa huwa sa'im. Dan haka sai manzon Allah yake so a ɗaukaka ayyukansa ina mai azumi a cikin wannan wata ɗin, li'annahu ad'a li qabuli al-amali wa raf'i darajat, saboda wannan ɗin yafi zama sababin karɓan wannan aiki ɗin. Bi ma'ana ka kasance kana cikin azumi a ɗaukaka aikinka kana mai azumi yafi sanya a karɓi aikin naka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yafi zama sababin ka samu ɗaukakar darajar Allah, daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Falyata'assa al-muslimuna bi nabiyihim sallallahu alaihi wa sallam fi hadha. To don haka yana da kyau musulmai su yi koyi da manzansu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin wannan ɗabi'a ɗin. Wal yuksiru min as-siyami fi Sha'ban, kuma su yawaita yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban ɗin, wanda yake mai ɗumbin albarka da kuma falaloli.
مصابيح لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.